To jama'a, ko su bidiyoyi da hotuna da suke yawo inda za ku ga wata ƙasa ta sa shugaban ƙasar Netanyahu, ko kuma ƙasar Isra'ila ta ce ta sa mata takunkumi, ko kuma sun ce sun sa wa Netanyahu takunkumi, idan ya shigo ƙasar za su kama shi. Ko kuma dole ne za su ga, musamman a yankin Europe, ina magana a ƙasashen da suke yankin Europe gabaki ɗaya kenan, har da su American da dai sauran yankin Europe gabaki ɗaya, za ku ga irin su Faransa suna cewa dole ne su 'yantar da Falastin, har wasu ma suna cewa sun 'yantar da Falastin a matsayin ƙasa. To sai ga mutanen mu sun ɗauko hotunan ko kuma bidiyon har suna murnan cewa ai ƙasar Canada ma gashi ta yi. To yanzu sai na hango ƙasar Canada ita ma ta fito ta jaddada cewa idan Benjamin Netanyahu ya shiga ƙasar ta za ta hukunta sa. Amma kuma sai ya rasa ina tunanin mu yake. Ai ina so in gaya muku cewa idan babu ƙasar mamaya, ko kuma in ce idan babu ƙasar mamaya, to babu ƙasashen yankin Europe gabaki ɗaya. Saboda me? Saboda duk wasu abubuwan, wai yanzu ina ne rage musu ne? Yankin Middle East ne fa gabaki ɗaya rage musu, sai wasu ɓangarori a Afirka. Sai wasu ɓangarori, tunda ba su gina arziki, ba su gina Afirkan yadda za su saci arzikinta har ya wadatar da su ba. Babu inda suke satan arziki, babu inda suke a yanzu haka, duk da ƙasar Rasha da ƙasar China ta sako su gaba tana karya musu tattalin arzikin su fa, kuma daman ba arzikin ne da su ba. Ba inda suka dogara in ba yankin Middle East ba da kuma Afirka. Yankin Middle East kuma babu ƙasar da take da idan suka bari wannan ƙasar ta tashi, to su ma sun gama barewa a duniya, sun gama tashi, ita ce ƙasar mamaya, ƙasar Isra'ila kenan. Idan suka bari a yau aka ce aka ci ƙasar Isra'ila da yaƙi, na rantsi da girman Allah, duk wani abu, kun ga dai yanzu sun shiga matsatsin rayuwa ko, to matsatsin rayuwa da za a shiga sai ya fi wanda suke ciki a yanzu. Saboda idan a yanzu babu inda suke iban arziki idan ba yankin Gabas Tsakiya ba. Idan ba su taimaka wa ƙasar mamaya ta ci nasara a yaƙin nan ba, kun ga ko aiko ba za su taimaka wajen kayar da ita ba. Duk wasu magana mutane ba su gane maganar mutanen nan ba. Mutanen nan idan suka ce maka fa kayi gabar, to kayi yamma ne. Idan suka ce kana suna son ka, to babu wanda suke ki a duniyan nan in ba kai ba. Idan ƙasa ka ga su ƙasashen Europe sun ce suna son ka, to babu wanda suke ki a duniyan nan in ba kai ba. Idan kuma suka kaji suna cewa su kaza su kaza, duk wannan abin da kuke yi duka siyasa suke yi, duka siyasa ce suke yi. Domin me? Domin dai duniya ta dinga kallon su da ɗan sauran kima. Kar dai a ce ga baki ɗayan su ƙasar America ta shigo ta goya ƙasar mamaya baya, ƙasar a ƙasa ƙasa ƙasar ƙasashen ƙasar America ta goya ƙasar Isra'ila baya, su ma a ce sun fito sun goya ƙasar Isra'ila baya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma ba zai taɓa yiwuwa a zo a ce wai yankin Europe, ƙasashen da babu abin da suke da shi ga baki ɗaya, ƙarfin arzikinsu ga baki ɗaya ya dogara a Middle East ne. Middle East kuma babu ƙasar da suka sa suke so su ga ta kafu ta zama ita ce America, ko kuma ce ta zama ita ce world power ta Middle East gabaki ɗaya, ita take juya Middle East gabaki ɗaya irin ƙasar mamaya. Kuma ku tunanin cewa za su zo, saboda ginuwar ƙasar mamaya tamkar ginuwar ƙasashen su ne, ko da ku babu Afirka. Ko da ku babu Afirka. Saboda me? Yankin Middle East akwai arziki da dama a ciki. Duk wani rikici-rikicin da kuke gani ana yi da wani abubuwa ana yi, suna iban arziki, akwai kamfaninnukan su. Yankin Afirka kuma yanzu ne suke so su ga sun gina wannan arzikin nasu, ko da nan ɗin ta ɓare musu sun koma nan. To babu yadda za a yi ba su gina Afirka ba, ba su kama mana kashe-kashe ba, ba su gama kashe mu ba, ba su gama koran kowa, sun zo sun ci gaba da gina kamfaninnukan su, suna satan gwalagwalai, suna iban mayukan su ba, suna iban mai mai domin gina ƙasashen su, ba su gama tarwatsar da Afirkan ba, ku yi tunanin cewa za su rabu da Middle East? Ai ba su taɓa rabuwa da Middle East ba. Kuma suna ganin cewa a yanzu Afirka ɗin ma, yanda Rasha da China suke ƙoƙarin shigarta, suke ƙoƙarin mamaya, ba lalle ne su cimma burinsu ba in ba ƙasashen da suke musu biyayya kamar irin Najeriya da sauran ƙasashen su ba. Shi yasa suka ƙi barin Najeriya ta zauna lafiya. Suna ganin cewa Afirka nan gaba ma za ta zo tafi ƙarfin su, ba inda suke ganin cewa sun yi kaka gida, suna ganin cewa ba za ta taɓa fita a hannunsu ba irin Middle East, har ku yi tunanin cewa wai za su yi sake cewa ƙasar da suka zo suka girka ta, suke ganin cewa ita ce za ta fi kowace ƙasa ƙarfi, ita ce take suke ganin cewa duk ƙasar da ta yi ƙoƙarin za ta ɗaga mata hannu sai sun fille mata hannu, wato ƙasar mamaya kenan. Ku yi tunanin cewa wai wannan ƙasar za a sa wa takunkumi, ko kuma wannan ƙasar kuma suna ganin cewa dole ne ƙasar Falastin sai ta tashi, tunda sun tabbatar da cewa wanzuwar ƙasar Falastin to tamkar kuma faɗuwar ƙasar su ce, saboda kowa riga ya san cewa irin zaluncin da aka yi aka kafa ƙasar mamaya a cikin Falastin, kuma al'ummar Falastin suna raye suna gani, ba za su taɓa bari ba ko da kunan da shekara 1000 ne. To yanzu ne suke da damar da cewa za su gama da Falastin ɗin su mamaye ta, sannan kuma duk ƙasashen da suke ganin za su zame musu barazana su kawar da su. Daman babu wata ƙasa take zame musu barazana a Middle East irin ƙasar Yemen da kuma Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Iran. Ƙasashen nan biyu su ne barazanan su, duk sauran ƙasashen nan ƙasashen su ne. To.
Dole ne su ba da ƙarfi. Saboda haka duk wani shugaban ƙasar da za ku gani nan gaba ya zo ya ce ina son Falasɗinawa ko kuma zan yanta ƙasar Falasɗin, kowane shugaban ƙasa ne, kowace ƙasa ce, ko kuma ya ce zan kama Netanyahu, wallahi wallahi ƙarya ne. Idan ka je ka duba sojojin mamaya, akwai sojojinsa a ciki. Idan ka je ka duba sojojin ƙasar mamaya, akwai sojojinsa, akwai makamansa, akwai sa ƙarfinsa, akwai leƙen asirinsa, akwai kominsa a ciki. To ƙasar mamaya ta samu nasara bayan koma sulhu. A cikin 'yan kwana 2n nan ko kuma kwana 3 nan, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda ƙasar mamaya ta yi amfani da sulhun da ta yi, ta samu bayanan sirri game da dakarun musulunci, game kuma da al'ummar Gaza. Jama'a, kun ga wannan bidiyon?
Video verified by CNN shows large crowds marching through the streets in northern Gaza, chanting
A yanzu haka al'ummar Gaza, wasu daga ciki ne suke zanga-zanga cewa akan dakarun musulunci na Hamas su fita, ba sa son su. Su fita, ba sa son su. Kun san saboda ni? Saboda ƙasar mamaya ta biya da yawa daga cikin wasu da kuɗinsu, da ta biya su da kuɗi da yawa, kuma sannan tana kai mugayen hare-hare a kansu, babu dare babu rana kashe su take yi. Kashe su take yi dalilin komawa sulhu. Dalilin komawa sulhu. A yanzu haka ƙasashen duniya irin su American da dai sauran ƙasashen Larabawa, dalilin wannan zanga-zangar da al'ummar Gaza suke yi akan cewa dakarun musulunci su fice, ana nan ana shirya dakarun sojoji daga Turkiya ne, daga Jordan ne, daga Masar ne, daga Germany ne, daga American ne. American already ta fara kawo nata. Magana nake muku a yanzu haka, ba wai yankin Gaza ne kadai za a mamaye ba, har da kudancin Lebanon. Jama'a, kun ga wannan bidiyon? Shi ma kanshi a yanzu haka sojojin American da na ƙasar mamaya da dai sojojin haɗin gwiwar da suka tara a yanzu haka sun fara mamaya a kudancin Lebanon bayan kai manya-manyan hare-hare da suke yi a kudanci inda dakarun musulunci suke yi. Wannan nasarar fa ƙasar mamaya ba wai ta same ta saboda ƙarfinta ba ne, a ta same ta saboda munafukan ƙasashen Larabawa, ƙasashen da ake ganin cewa su ne jigo a addinin musulunci, ƙasashen da duk wani musulmi idan ya gansu zai yi koyi da su ne a ɓangaren addinin musulunci. Duka fa ta same su ne dalilin wannan tsagaita wutan da aka yi. Duka ta same su ne fa. A duk lokacin da aka ce an yi sulhu fa, dole sai mun ga irin wannan bambancin. Wancan sulhun da aka yi haka ƙasar mamaya ta samu nasara, wanda har mun fara fidda rai, kuma dai daga baya da albarkacin addu'ar da kuke yi da kuma addu'ar da mu muke yi, Allah ya ƙara tayar da dakarunmu, da kyar suka samu nasarar ƴan uwansu na Gaza, suka dakatar da su. Yadda kuka ga cewa sun yi zanga-zanga a yanzu, to haka a wancan ma aka yi. To yanzu wannan karan, saboda zunzurutun Netanyahu ya samu biyan buƙata, ya ce ma ga baki ɗaya har da kudancin Lebanon. Amma fa a yanzu magana nake muku, sun tura sojojinsu, ɗaruruwan sojojinsu, dubunnan sojojinsu a kudancin Lebanon ta ƙasa, ta ƙasa bayan lugudan wuta. To muna sa ran in Allah ya soya da dakarunmu za su ɗan motsa. Suna nan yanzu bayan lugudan wuta da suka ebe sama da sati suna yin ta a Gaza, suna yin ta a Lebanon, to sun fara tura sojojinsu. To yanzu ne za mu ga aikin dakarunmu, dakarun musulunci na Lebanon, kuma za mu ga aikin dakarunmu da ba su dai fara tura sojojinsu Gaza ba, sun dai fara tura kudancin Lebanon. Amma dai yanzu haka sun tada wata wuta a cikin Gaza, yanda al'ummar Gaza suke fitowa suna cewa su fice su bar musu yankin su, ba sa son su, ba sa son sojojin mamaya, ba sa son sojojin Hamas kenan. Saboda idan suka ci gaba da zanga-zangan nan, suka ci gaba da zanga-zangan nan, to za a turo sojoji, kuma za a ebi sojoji daga cikin 'yan zanga-zanga waɗanda suke cikin Gaza fa. Wannan nasarar fa duka an same ta ne saboda zunzurutun kashin da ƙasar mamaya take musu, da kuma sa su taskun da take musu, da kuma ɗanɗana musu ɗan daɗi da aka yi kaɗan lokacin sulhun nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, mu dage da addu'a. Mu tashi da addu'a fa, za mu ga abin da mu taɓa gani ba a cikin 'yan kwanakin nan, musamman a yankin Gabas ta Tsakiyar nan. Amma mun tabbatar da cewa dakarunmu na Hamas ba za su bari ba, da kuma dakarunmu dakarun musulunci na Lebanon ba za su bari ba. Already dakarunmu dakarun musulunci na Yemen sun fara kai manya-manyan hare-hare ga ƙasar mamaya a yanzu haka. Kuma jamhuriyar musulunci har yanzu dai tana nan tana warning a ƙasar America da kuma munafukan ƙasashen Larabawa da kuma ƙasar mamaya akan cewa muna kallon duk abin da kuke yi, kuma ba za mu bari ku ci gaba da abin da kuke yi ba. Tabbas tabbas akwai abin da zai iya faruwa a cikin 'yan kwanakin nan. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. To alhamdulillah jama'a, shugaban juyin juya halin musulunci wato Ayatollah Khamenei ya ƙara fitowa ya ƙara jaddada maganarsa da ya faɗa ta shekaran jiya, inda ya ce duk wani ta'addanci da ake yi a ƙasa a yankin Middle East ba kowace ƙasa ba ce irin ƙasar America.
Inda ya ce duk wani ta'addanci, walau na Siriya ne, walau na Lebanon ne, walau na cikin Gaza ne, walau na sauran ƙasa, na sauran dai yankunan Middle East wanda ake zubar da jini kuma ake ta ƙoƙarin a ga an dakatar da shi, yana ƙara ci gaba. Ya ce ba kowace ƙasa ba ce irin ƙasar Amerika. Inda ya fito ya ce ba za su zuba ido suna kallo ƙasar Amerika tana kashe musu yankinsu, tana kashe musu 'yan uwansu, kuma tana satar dukiyarsu, kuma tana sa ƙasar, tana ba ƙasar mamaya makamai da taimaka mata da sojoji da ci gaba da take da kashe Larabawa da kashe al'ummar Falastin da Lebanon. Suka ce, ya ce ba zai su zuba ido suna kallo wannan abin ya ci gaba ba. Inda ya fito ya tabbatar da cewa ƙasar America idan bata ɗauki mataki ko kuma ta janye ko kuma ta hana ƙasar mamaya ba, to yana dab da su faɗa wannan faɗan gadan-gadan. A daidai lokacin da ya hango ƙasar America tana ƙara tura dubunnan sojojinta ƙasar mamaya suna kutsawa yankin Lebanon, tana ƙara haɗa sojojin yankin, tana ƙara haɗa sojojin a ƙasashen Europe gabaki ɗaya da kuma taimakawa ƙasar mamaya wajen taimakawa wajen komawa faɗan Gaza da kuma mamaye Gaza a cikin 'yan kwana biyun nan. Inda ya fito ya tabbatar wa duniya cewa babu wata 'yar ta'adda face ƙasar American, babu wata 'yar ta'adda mai ɗaurewa ta'addanci gindi face ƙasar American. Muddin idan ƙasar American bata dakata ba, to fa za su dakatar da ita. Ba fa maganar ƙasar mamaya yake ba. Ba fa maganar ƙasar mamaya yake ba, ƙasar American ɗin a yanzu yanzu nan ya fito ya ƙara jawo kunne. Kun ga already maganar sa yanzu ba maganar ƙasar mamaya yake ba, saboda ya riga tabbatar da cewa ƙasar American ɗin ita ce ƙasar mamaya, saboda ita take taimaka mata, ita take bata makamai, ita kuma take sa ta take wannan yaƙin. Inda ya ce ba za mu zuba ido bayan kun gama kashe mu kuma ku ci gaba da sake sata dukiyoyinmu, kuna zuwa kuna gina yankinku, kuna gina yankinku, mu kuma yankin mu yana cikin masifa. Tun da ake faɗan nan ba ga Ayatollah Khamenei a cikin sati ɗaya ya fito ya yi wa ƙasar American jan kunne, ba fa akan ƙasarsa da ƙasarsa da suke ƙoƙarin yaƙa ba, akan irin yunƙurin da ƙasar mamaya take yi a cikin 'yan kwanakin nan. Saboda haka komai zai iya canjawa a cikin kwana biyun nan. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.